به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا.
Nake tambaya.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الأحزاب آية ta 37 za mu tashi a yau insha Allah ta'ala. Mun tsaya aya ta 36 a yau wata 10 ga watan 11 shekara ta 1447 hijiriya, 27 ga watan 4 shekara ta 2026 miladiya. Kuma idan za ku iya tunawa, muna kissar Zaid bin Harisa da matarsa Zainab binti Jahsh, da kuma yadda suka rabu da ita, da yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aure ta. Alarma kuma baya kaɗan inda Allah ya ce wa yasqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا.
Allah ya ci gaba da bamu bayani akan abin da ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na muhadasa da ta gudana tsakaninsa da yaron gidansa Zaid bin Harisa. Wa yaqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi, ka tuna yayin da kake cewa ga wanda Allah ya masa ni'ima, ya kai annabi, da imani, Allah ya masa ni'ima da imani da shiga musulunci, shine Zaid bin Harisa. Wa an'amta alaihi, kai kuma kai masa ni'ima ka yanta shi daga bauta, da yana matsayin bawa ka mai da shi alhur da kenan, ka yanta shi, sannan ka bashi husnul tarbiyya wal mahabba wal ikram, kyakkyawan tarbiyya da soyayya da kuma girmamawa duka kai masa. Ka tuna lokacin da kake bashi shawara, amsik alaika zawjaka wattaqillah, ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama lokacin da Zaidu ya kawo masa ƙaran matarsa Zainab binti Jahsh, annabi yake ce da shi fala tutalliqha, kar ka sake ta, amsik alaika zawjak, ka riƙe matarka, wattaqillah, ka ji tsoron Allah, fi amriha, akan lamarinta, wasbir, kai haƙuri, alama badara minha fi haqqika, akan abin da ya zo wanda ta yi maka ba daidai ba ta shiga hakkinka. Zaid bin Harisa ya kawo ƙara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin yadda matar take masa ba daɗi, tana masa tatawul, tana masa girman kai da alfahari, kamar yadda shi yake faɗa, ya ce tatawul, sannan ta taftakhiru alai, tana masa alfahari cewa ita ai mai nasaba ce, ita mai matsayi ne, sannan kuma tana kausasa masa zance. Min tatawuliha alaihi wa iftikhariha bihasabiha wa nasabiha wa takhshiniha lahu alqawla. Duk waɗannan kalmomi waɗanda ba su da daɗi mace ta yi wa mijinta, to dai ta yi masa.
A wannan lokaci ya zo ya ce manzo Allah, abun yayi yawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kai haƙuri. Zaidu ya ce inni uridu an utalliqaha, ni ina so in wato in sake ta. Manzo Allah ya ce amsik alayka zawjaka wattaqillah. Kun ga dai duk abin da annabi ya kamata ya bashi na haƙuri da ainihin wato rarrashi ya yi masa. To sai Allah ya ce wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdi. Kasancewa annabi Allah yana masa wahayi, ya sanar da shi cewa wannan aure fa bai zai je ko ina ba. Amma karamci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girma irin nasa bai nuna masa ya sake ta ba. Yi ta cewa kai haƙuri, kai haƙuri. Kuma shi annabi ya san cewa Zaidu zai sake ta, kuma Allah ya nuna masa cewa zai yi ya aure ta, shi annabi zai ma aure ta. Amma duk da haka annabi ya ci gaba da cewa ka riƙe matarka, kai haƙuri. Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, kana ɓoyewa a ranka abin da Allah zai bayyana shi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato baya son haka din ta bayyana a irin wannan lokaci, tun daga shi yana ta ƙoƙarin ya zai bayar wa mijin haƙuri. Amma Allah ya masa ilhama bi anna Zaidan sayutalliqu Zainaba, lalle Zaidu zai saki Zainab. Kuma Allah ya ce da shi wa anta satatazawwajuha bi amri Allah azza wa jalla. Idan Zaidu ya kasa haƙuri ya sake matarsa, to kai kuma kai ne zaka auri wannan mata da umarnin Allah. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da nuna wa Zaidu yayi haƙuri, ya jure, ya riƙe matarsa. Wannan fassara shine ahlut taqiqi, malamai masu tahqiqi suka tafi akai cikin masu tafsiri, da su irin su Imam Zuhri da Bakar ibn al-Ala da Imam Kushairi da Imam Qadi Abi Bakar ibn al-Arabi da sauransu. Wasu malamai suka ce wa tukfi fi nafsika wallahu mubdi, a wannan jumla ce, Allahu mubdihi din sila ce bil mausuli, wanda shine ma wa ma abdahu, abin da Allah ya bayyana subhanahu wataala shine zawajuhu sallallahu alaihi wasallam bi Zainaba. Annabi zai auri na Zainab, zai bayyana, tunda ba zai yi ai auren bai bayyana ba. To shine Allah ya ce falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka, yayin da Zaidu ya kammala da ita kuma ya aure ta, har ma ya kusance ta, muka aura maka ita. Wannan shine hakikanin ma'anar wannan aya wanda Alkur'ani ya yi bayani akai, kuma shi ya dace da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wasu maganganu wanda wasu masu tafsirin suka faɗa, wanda malamai sun yi suka akan riwayoyin, ba su inganta ba. Riwayoyi ne wanda ba su tabbata ba, cewa ai annabi ta kwanta masa a ransa tun lokacin da ake jayayya. Wannan bai dace ba da janibin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko da wani malamin tafsiri ya faɗa aka to wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Manzon Allah ya so Zaidu ya zauna da matarsa, amma Allah ya hukunta abin sabanin abin da annabi shi ya so, tunda Allah shine yake hukunta abin da ya ga dama. Yawwa, annabi ya so Zaidu ya riƙe matarsa, kuma Allah ya hukunta sabanin haka, kuma dole annabi ya bi abin da Allah ya hukunta, tunda shi baya saba abin da Allah ya ce. Sau da yawa zaka so abu kaza ya faru, to kuma sabanin abin da kake so ya faru kuma sai ya faru, kuma dole ka zo ka yi wa Allah da'a tabaraka wa ta'ala. Ina fata ana fahimta. Imam Ibn Kasir ya yi tafsirin wannan aya, Ibn Jarir ya yi tafsirin wannan aya, da Ibn Abi Hatim ya yi tafsirin wannan aya. Duk sun yi bayanai waɗanda suke masu ban ƙaye ƙwarai da gaske dangane da maganganun da malamai suka faɗa. Sannan akwai riwayoyi da suka kawo wanda shi Ibn Kasir ya ce za mu kau da kai, ba za mu kawo su ba saboda ba mu gamsu da waɗannan riwayoyi ɗin ba, in ji Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala. Ina fata ana fahimta. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wannan hukunci, kuma shi ne Ubangiji, kuma Allah ba a tambayarsa don me yasa ya yi.
Lalle Zaidu, ku lura, dan gidan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, yaron gidan manzon Allah ne. Annabi ya kula da shi, Annabi ya mai tarbiya, sannan bawa ne. Annabi ya karɓe shi, Annabi ya yanta shi. Abu na uku, manzon Allah ya aura masa, ya masa hanyar ya auri Zainab bint Jahsh. Shi ya haɗa auren. Abu na huɗu, aka yi ta samun saɓani akan auren. Me dalili? Saboda ita Zainab tana gani yaya za a aura mata bawa ita tana ya, duk da ya zama ɗa. To wannan kuma ‘yancinta ne, tunda ita mace ce tana da dama a bata zaɓi. Shari'a ta bata dama ta zaɓi me take so. Kuma manzo Allah bai yi amfani da matsayinsa ya kurmushe ta, ya danne ta, ya hana ta hakkinta ba. Ya bata ‘yancinta. Tunda ta zaɓi ba za ta zauna da shi ba, ta yi ta yi wasu ɗabi'u har ya sake ta, to shi kenan. Ba za a tilasta mata ba. Tunda a lokacin da ta zo Annabi ya ce ki je ki aure Zaidu. Ta ce kana ganin in je in aure shi? Ya ce eh. Ta ce idan qad raditu zawjan, na yadda ya zama mijina, zan bi abin da Allah ya ce, zan bi abin da Annabi ya ce. To a tunda Allah ya so ta aure shi, Annabi ya so ta aure shi, to ta aure shi ai. Ina fata ana fahimta. To amma hali irin na mata da ɗabi'u irin nasu sai haƙuri. Da ya zama ba ta da ra'ayi a kansa ɗin, zaman bai yi ba. Shine malamai suke cewa duk inda kake son ka haɗa auren wance da wani, in dai su a tsakaninsu ba su daidaita ba, to ko ba daɗe ko ba jima, wallahi sun rabu. Ko dai mijin ya ta gana wa matar azaba, ko kuma ita matar ta ta gana wa mijin azaba. Shi yasa ku yi ƙoƙari in za ku haɗa aure ku haɗa tsakanin masu son juna. Akwai wani kes da aka kawo mini, wata yarinya mijinta ya aura, ubanta ya aura mata wani mijin da ba ta so. Suka yi shekaru sun tara 'ya'ya. Ta ce duk shekarun nan da suka yi, ta ce auren biyayya ne ta yi ba auren soyayya ba. Ta ce fa bata taɓa jin a rana ɗaya tana son mijin nan ba duk shekarun da suka yi. Ta ce amma yaya za ta yi, ubanta ya ce ta aure shi, don haka haka kawai take jin ta a matsayin baiwa ne, tana matsayin bauta ne kawai. In ta tuno sai ta ga ya za ta yi, ubanta ne shine sababin zuwanta duniya. Amma fa mijin nan maganar ya ji daɗin rayuwa da ita bata taso ba. Aure dai ka yi aure, amma abin da kake so ka same shi kuma ba zai yi ba. Ta ce in mata suna ba da labarin sun yi aure sun ji daɗi, ita kawai sai dai ta yi ta hawaye. Ai ka rabu da lamarin mace malam, a ƙiyayya, a ƙiyayya in mace ta ƙika, in dai mace ta ƙika to kai kwana. Da mace ta ƙika ba gwanda zaki ya ƙika. Allah kuwa. To kaga ai zaki in ya ƙika za ka iya kauce ka gudu ko? Ita ku kana tare da ita abun ba kyau. Ranar da ubanta ya mutu, aka kai shi aka binne shi. Ana dawa daga makabarta ta je ta samu mijin ta ce ban takarda ta. Yace ban gane ba. Ta ce ka ban takarda ta. Ka bani. Yace ban fahimta ba. Ta ce auren nan daman na yi wa ubana biyayya ne na aure ka. Yace yaya? Ta ce yaya Allah ya tsare su. Ta ce yau ubana ya mutu, tun da ku ya mutu baya yana kabari baya duniya, kaga bai ma san na saba masa ba ai. Ta ce bai zai ji zafin ciwon na saba masa ba, tun da daman yana raye ne na biki, yanzu ku ya bar duniya ni ma sai na yi harkata. In tabbatar maka wannan auren bai yi ba, dole haka aka kashe auren. Saboda haka ku kiyaye iyaye masu ƙoƙarin haɗa 'ya'ya auren dole. Kuma kai ma namiji jarababbe mai maita da bala'i, yarinya ba ta son ka, ba ta so kai, ta ce Alhaji a lallaɓe ta ne, ajiya a lallaɓo ta ne. Ai da ta ce ba ta so, ka kama gaban ka kawai. Ko ya zinari ce wallahi ba kya so, a jiki je ki zaɓi wani. Amma ka fitinu kana ta hawan jini, ciwon zuciya, har ajiya wani ba yana ajiyar zuciya saboda an ba shi labari ba za ta aure shi ba. Akan me? Mutum dai dan adam da ake raguwa da shi a wannan duniya, ya za ka jefa wa kanka kaskanci da tozarci? In wani ya ƙi ka, wani zai so ka yi.
Kana ta kaɗa kai, watakila ma bai ka yadda da abin da nake faɗa ba. Wallahi ku samu wa kanku yanci. Ni ina mamakin namiji da zai zo ya makale wa mace tana wulaƙanta shi, a tozarta ka, a wulaƙanta, gobe ka koma ka ce ai dai abin nan asan da yadda za a yi, ka haƙura da ita. Da kuma iyaye da za su ce wai dole sai sun haɗa wani da wanci, dole. Suna so, alhamdulillah, ba sa so, a ba shawara. Ba ka so, shikenan. Kana so, alhamdulillah. Ke ba kya so, shikenan. Nemo wani na kirki mu gani. Ke kuma baki saki kawo mana wanda ba ma so ba. Tunda mu mun baki wanda ba kya so, to ke ma fa ba za ki kawo mana wanda ba ma so ba. To mun haƙura, ba za ki ɗauki namu ba. To ke ma baki saki kawo mana wanda bai cika sharaɗin mu ba. Ga irin mijin da muke so ki kawo, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Shikenan. Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nas. Allah ya ce kana jin tsoron mutane ko abin da mutane za su faɗa. Wallahu ahaqqu an takhsha. Allah shi yafi cancantan ka ji tsoron sa ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ma'tufu ne alama qablahu kuma mu'akkadun li madmunihi. Ka ɓoye a ranka abin da Allah zai bayyana shi, auren Zainab sai ya bayyana. Sannan kuma kana jin tsoron me zaka fuskanci mutane da shi yau. Ka auri matar yaron gidanka, me zaka ce da su yau abin da Allah ya maka ilhama a cikin ranka cewa wannan abin daman ka san ba zai yi ba. Amma kuma baya za ka yi da Allah da ya yanke maka wannan hukunci, shi kuma Allah ya zaɓa. Dan ma kada a yi wata shawara fa da manzon Allah akan wannan abu, daga sama Allah ya ɗaura auren. Ƙwarai kuwa, ko wani haɗuwa wai a haɗu a ce wani na baka an ba a falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka. Da haka ita kaɗai ne mata a duniya da aka ɗaura aurenta a saman bakwai. Sauran mata duka a ƙasa aka ɗaura aurensu, da waliyin namiji da wakilin namiji da waliyin mace. Ita Zainab babu. Allah ne ya ɗauki hukuncin gaba ɗaya. Kaga wannan ai babban aure ne. Akwai wani sauran jayayya? Babu. Sannan ka duba wani hukunci na Ubangiji da yayi wannan hukuncin. Da a shekarun baya annabi ya yi ta an ta kiran yaron shi Zainab, Zaid bin Harisa, Zaid bin Muhammad. Ana ce da shi waye? Zaid ibn Muhammad. Zaid bin Muhammad. To sai Allah ya hana a rinka kiran wani da sunan da ba na ubansa ba. Aka ce a rinka kiransa Zaid bin Harisa. Wannan shine tabanni. Allah ya hana tabanni. Wannan maganan na cewa kada wani ya kira, kada a kira wani da sunan da ba na uban shi ba. To a tarihi da an kira wani Zaid bin Muhammad, kuma Muhammadu ba babansa ba ne. Zamu zo mu karanta ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum. Dan Allah ya warware wannan hukunci da ya faru da aka yi wasu shekaru ko aka ɗauki wani lokaci ana ambatan a gidan manzon Allah, ana ambatan wani da sunan manzon Allah alhali ba ɗansa ba ne. To sai Allah ya kaddara ba yadda za a yi uba ya auri matar ɗansa. Uba ba zai taɓa auren matar ɗansa ba. To dan Allah ya nuna cewa Zaidu ba ɗan Muhammadu ba ne, sai Allah ya kaddara annabi ya auri matar Zaidu. To kenan tunda annabi ya auri matar Zaidu, Zaidu ɗan Muhammad ne? Ba ɗan Muhammad ba ne. To wannan yana daga cikin dalilai da ya sa Allah ya wannan hukunci, manzon Allah ya auri matar Zaidu dan a nuna maka Zaidu ba ɗan shi ba ne. Ko da da an ce Zaidu bin Muhammad, wannan hukuncin ba haka yake ba. Kun fahimci wannan? To kuma wannan yana nuna mana kai malam, duk abin da Allah ya hukunta maka a rayuwa ka haƙura da shi. Zai iya yiwa Allah ya hukunta maka akasin abin da kake so. Kai ga abin da kake nufi, sai kuma Allah ya zo ya hukunta wani abu. Kana ta roƙon Allah ya baka kuɗi ka sai 'yar mota, Aka danno ma kuɗi, ashe kuɗin babur ne aka baka. Sai ka je ka sai babur ɗinka ka ta hawa, ba shi kenan ba? Daga nan kuma Allah sai da ɗaga maka gaba, ko ba kuma ne ba? Kamar yadda kuma cikin karamcin Ubangiji yana iya maka, kana ta neman kujerar umara, kai umara kake so ka je, kawai ka ji an biya ma kujerar hajji. Ita hajji akwai umra a cikinta, akwai hajji. Ka je kai umarar kuma ka zo ka ƙara da hajji. Kenan Allah yana iya baka sama da abin da ka buƙata. Ka buƙaci kuɗin auren yarka, Allah ya baka kuɗi ka aurar da yarka. Kuɗin da Allah ya zo baka gudunmuwa, sai aka haɗa maka gudunmuwar da za ka aurar da 'ya'ya biyar. Wannan karamcin Ubangiji ne. Kamar yadda kuma wani lokacin kana buƙatar Allah ya baka 100,000 ka biya bashin da ke kanka, can ka je kai ta nema sai ga an baka 75,000. Yake haƙuri. Haka ne? To wannan shine musulmi mai yadda da duk yadda al'amari ya zo masa. Ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Abun mamaki ga lamarin mu'mini, komai nasa alheri ne. Duk abin da ya samu mu'mini kawai ya yarda da abin da Allah ya kaddara. Baka da lafiya, kana ta ciwo, ana ta ce ai maka addu'a, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Dab Ubangiji sai turo mala'ika ma ya ɗauke ka, aka tafi da kai gaba ɗaya. Kai fa lafiya ka nema, addu'ar ka gaba ɗaya Allah ya baka lafiya ne, baka taɓa roƙon Allah ya kashe ka ba. Kawai ka ji ka ana marrabuka. To yanzu ba a karɓi addu'ar ba ne? Eh? Ba amsa ko? An karɓa. Wataƙila Allah ya duba ya ga ci gaba da rayuwarka matsala ne a gare ka, a addininka, sai ya ɗauki ranka, shikenan sai kuma ya maka afuwa. Ka gama amsa tambayoyinka, ka bar su a cikin wahala, daman danginka sun damu suna ta sai maka magani ka ƙi warkewa, an yi ta zuwa asibiti ana neman fi sabilillahi abu ya gagara, an yi kaza an kaza, sai ɗauke gaba ɗaya, shikenan sai ka je ka huta. An gama kuka, an shiga damuwa, amma kuma Allah ya taimake ka, wataƙila sai ka samu rahamar Ubangiji. Sai Allah ya dunkule ma addu'o'in da aka yi ta maka, Allah ya baka lafiya nan sai ya dunkule maka su. To bai baka lafiyar ka warke ka ci gaba da rayuwa ba, sai i dunkule maka su, sai i baka gidan aljanna. Ba shi kenan ba? To Allah ya mana afuwarsa. Malamai suke cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya fi cancanta ya aikata abin da ya ga dama ga bawansa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Kalmar alwataru ana nufin alhaja, yayin da Zaidu ya biya bukatarsa a kanta, shine wato in an ce alwatar a larabci shine bulugu muntaha ma turiduhu nafsu min ash-shay, ƙarshen abin da ran ɗan adam yake so na biyan buƙata akan abu, shine ake cewa qada fulanun watarahu min hadha ash-shay idza aqsa hajatahu bihi, ko idan ya kai bukatarsa ta ƙarshe akai. Abin da ake nufi, Zaidu ya gama biyan bukatarsa akan Zainab a iya ɗan zaman da suka yi na rashin yadda da ta yi da shi. Don haka walam yabqa indahu adna ragbatin fiha, babu abin da ya saura, ta fita a ransa, zama ya ƙare. Kawai babban ar-ragbatu ragbatuhu al-uzma a wannan lokaci shine wato mufaraqatuha. Babban abin da yake da buƙata a wannan lokaci Zaidu shine kawai ya rabu da Zainab. Dan haka falamma qada Zaidun hajatahu min Zainab wa talaqaha wa anqadat iddatuha. Bayan Zaidu ya biya bukatarsa gare ta, ya sake ta kuma ta gama idda, zawwajnaka ha, sai muka ainihin aura maka ita, ja'alnaha zawjatan laka. In ba Allah ba waye isa wannan? Kurun mace tana gama idda kawai Allah ya juya abin ya ce ke kin zama matar wani. Kuma fa ita Zainab fa ta zama mata Annabi ne da wahayi. Kawai Allah ne ya faɗa, Jibrilu ne ya aiko, shikenan ta tare kawai. Ba wani maganar sadaki da wani wali ana so ba a so, ya za a yi, ya za a yi, babu. Kawai tana jin aya ta tattara kayanta, shikenan.
Allah ya yi wannan ne likai la yakuna ala mu'minina haraj, saboda kada mu'mine su ji kunci, dhiq ko mashaqqa shine haraj, fi azwaji adiyaihim, wajen auren wato adiya. Menene adiya? Ƴaƴan da suka yi da'awarsu, kaman ka auri wato auren matan ƴaƴan da suka yi da'awarsu, ka auri matar yaron da da a gidanka kana ganin sa kamar ɗanka ne, almajirinka ne, yaron kasuwarka ne, yaron gidanka ne, yaronka ne a gona, yaronka ne a anguwa, kowa ya san yaronka ne, ana ganin kamar ma ɗanka ne. Fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara likai la yakuna alal mu'minina harajun, kada mu'mine su ji wani kunci, kar su ji matsi, kar su ji mashakka idan yanayi ya sa suka zo suka auri matan adiya, ‘ya'yan da suka mai da su kamar ‘ya'yansu ne, matansu. Dan ka je ka auri matar yaron da ka ɗauke shi kamar ɗa, ba wani damuwa a ciki, Allah ya halatta. Ko musamman idan qadaw minhunna watara, yayin da ma ɗan da ka auri matar tasa ya gama biyan buƙatarsa da wannan mata, babu komai, tunda an yi akan annabi. Shine dalili. Ma'ana wannan hukuncin ba wai akan annabi kaɗai ba, da zai iya yiwuwa wata rana wani yaron da ka riƙe shi a gidanka ana ganinsa kamar ɗanka ne, ya auri wata mace, wani dalili ya sa ko ya mutu ko ya saki matar, sai ka je ka aure ta, babu laifi. Kun fahimci wannan? Kar mutane su zo su yi ta surutu, yau ya auri matar yaron gidansa. A wannan jahiliya kenan. Ina fata ana fahimta. Dan Allah ya ce likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Yace wa kana amrullahi maf'ula. Da haka idan al-adiyyu, shi yaron da kai da'awar ɗanka ne ko kame da shi kamar ɗanka, ya auri mace ya kuma sake ta, ta yi idda, ya halatta ka je ka nemi auren wannan mata ka aure ta, don ku ai ba ɗanka ne na haƙiƙa ba. Amma idan ɗanka ne na haƙiƙa, in dai ya auri mace har abada ba za ka aure ta ba. Kamar yadda ɗa bai isa ya auri matar ubansa ba ko da ba uwarsa ba ne. Wannan sai dai a jahiliya. Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kar ku auri abin da mazajen ku suka aura. In dai babanka ya auri mace to ba za ka aure ta ba. Amma na a jahiliya suna yi. Ko da ke har yanzu din ma akwai yan jahiliya, wasu ƙabilu kafirai a wasu ƙasashe a Afirka ana yi har yanzu. Idan mutum ubansa ya mutu kawai sai aure matar baban shi, saboda tsabar dabbanci da rashin hankali. Akuyanci kenan wannan. Dan taure shine zai ba ai abin ɗan ubansa, ko ba haka ba ne ba? To akwai masu yin wannan, amma musulmi ba zai yi ba. Ɗa ba zai auri matar ubansa ba, uba ba zai auri matar ɗansa ba, uwa ba za ta auri mijin ‘yarta ba. Ina fata ana fahimta. Haka kuma ‘ya ba za ta auri mijin wato uwarta ba. La ya juz, bai halatta ba, saboda kare mutunci da daraja da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da kuma shari'a. Amma in dai yaronka ne wannan babu laifi. Fala haraja ala alladhi nasabaqa lahum at-tabanni haula'i al-ad'iya. Babu laifi ko da yaro ka kira shi a matsayin ɗanka ne, daga baya ka aure matarsa, saboda walaka fi rasulillahi uswa, kana da abun koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa kana amrullahi maf'ula, lalle al'amarin Allah abun aikatawa ne. Ai kana ma yuriduhu Allah ta'ala hasilan la mahala, duk abin da Allah yake nufi to sai ya faru babu makawa. Imam Ibn Kasir ya ce falamma qada Zaid minha wataran, ai falamma faraga minha wa faraqaha zawwajnakaha. Ya gama da ita, ya rabu da ita, ta yi idda, muku muka aura maka. Ibn Kasir ya ce wa kana alladhi tawalla Tazwijaha minhu huwa Allah. Wanda ya ɗauki nauyin ɗaura wannan aure ga manzon Allah da Zainab, ‘yar gidan gwaggwansa ne kuma Allah ne ya yi wannan aiki. To yaya auren ya kasance? Ibn Kasir ya ce ai auha Allahu ilayhi an yadkhula biha bila waliyin wala mahar wala aq wala shuhud min al-bashar. Kawai malam Allah ne yau annabi wahayi. Ka je ka tare da Zainab ɗin nan. Ba ta gama idda ba, je ka tare da ita. Babu waliyi, ba ɗaurin aure, ko shaidu babu. Ba wani ɗan adam da ya zama shaidar ɗaurin auren Zainab. Ba naira ɗaya na sadaki da aka bayar a wajen ɗaura auren Zainab da Annabi. Malam dubu aiki da mazancen Allah. Kuma hakan aka yi, Zainab ta shiga gidan nan ta samu gindin zama sosai, har tana kunnen doki da Nana Aisha. Ana cewa wai Nana Aisha ce number one ko dai Zainab ne ma number one. Wasu ce kai ai Zainab ce number one, wasu ce kai Nana Aisha ce. Aisha abin ya soke ta, kishi na mata, ta ce wai haɗa kanta take wai da ni a wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kanat tusamini fil hubb. Ita wannan Zainab din ita ce ummul masakin, ita kuma Allah ya mata sadaka. Malam, mace ce da wato gidan Annabi, in dai kaga gidan Annabi ana raban sadaka, to ɗakin da na Zainab, wannan Zainab din. Malam ka duba ikon Allah, bayarwa take. Ita an ce duk abin da ta samu na miskinai ne kawai, komi ta samu na me? Na miskinai ne, bayarwa take. Wanda ya kamata mata, duk wata mai suna Zainab, to ya kamata ta yi koyi da wannan Zainab ɗin binti Jahash. Nana Aisha ita kuma asusu take, ina irin asusu da yara suke yi, ta tara kuɗi, to tana yin asusu tana tara kuɗi. Ita kuma da kuɗin asusun ya cika, ta ji ya cika, sai ta fasa shi, sai ta ce a kira mata duk mabukata, duk tarbi. Yanzu idan har gidan Annabi, matan Annabi da suke da garanti Allah ya ba su wannan, za su ɗauki abin da suka mallaka suna ba da sadaka. Ni da kai ya kamata mu koyi abin da yake hannun mu, ba ma taimaka mutane. Daidai ne Allah ya baka ka hana? Daidai ne ka zama marwaci? Ba daidai ba ne. Sannan kuma manzon Allah ya gaya mana cewa su mata daman ya ce, ya koya musu, ya ce ku yawaita sadaka. Ya ce ya ma'asharar nisa, ya ku taron mata, ta saddaqna, ku yawaita yin sadaka fa. Manzo Allah ya ce mata ku yawaita sadaka. Ya ce ni Allah ya nuna mun wutar jahannama, naga ku ne mafi yawa a ciki. Da aka je aka nuna Annabi jahannama wuta, majoritin wanda suke cikinta da mata ne. Da masu kuɗi da suka mallaki kuɗi ba su ba da haƙƙin kuɗin ba, su ne abokanan mata a cikin jahannama. Wata mata ta daga hannu ta ce ya Rasulullah, ya aka yi wannan hukunci, ya aka yi haka? Ya ce li'anna kunna tuksirna la'ana wa takfurna al'ashir. Kuna yawan tsinuwa, bini bini mace za ta ce wa yaro Allah tsine maka. Da wahala kaga uba ya ce wa yaro Allah tsine maka. Amma suna yawan tsinuwa bakinsu, musamman mata da ba su karanta addini ba, musamman mata 'yan gargajiya, musamman mata marasa addini, 'yan duniya, 'yan ashar, 'yan zage-zage. Duk wanda ya je auro mace mai ashar, mai zage-zage, to za ta yi ta tsine wa 'ya'yansa albarka. Kuma ita matsalar bakin mace kamar reza ne, in ta buɗe baki ta gaya wa ɗanta baƙar magana, to fa binsa yake. Imam Bukhari ya ce Allah yana, ya kawo hadisi a cikin Adabul Mufrad, ya ce Allah yana gaggawan karɓan addu'ar iyaye akan ‘ya'yansu, addu'ar sharri ko alheri. Idan yaro ya bari ya yi mummunan abu, ubansa ya faɗi magana mara kyau a kansa, to har ya mutu bai zai albarka ba. Idan yaro ya bari ya ɓata uwarsa, ta yi zuciya ta yanka mai bakar magana, mala'iku ce suke amin, Saboda uwa ce, ai ta sha wahalar haihuwa da naƙuda. To shine aka ce su sauƙaƙa bakinsu akan addu'a wa 'ya'yansu, rinka ce Allah shirye ku. Yace to kuna da yawan la'anta, ga butulci wa takfurul ashir, butulci abokin zama. Ita kuma ɗabi'ar mace, in za ka yi shekaru kana taimaka mata, duk ran da ka ɓata mata rai za ta ce me ka taɓa mu, in banda zaman haƙuri da nake yi ba da kai. Ta yi ta shiga inda take shiga ba nan ba take. Ɗabi'ar su ce rena ko ɗabi'ar su ce rashin yaba wa kyauta. To waɗannan halaye guda biyu suna daga cikin dalilai da suka sa mata a cikin wuta. To waɗannan matan annabi sun buga mana misali na cewa dan Allah ya kuɓutar da su daga wannan abu, suna buga wa matan duniya misali suna yawan sadaka. Shi yasa ana son duk inda mace take da yawan sadaka. Kuma abin da nake so na gaya muku a yanzu din kuma, mata sun fi maza yawan sadaka. Ku je ku tambaya. Insha Allah kafin namiji ya ba da sadakar ₦5,000, to mace sai ta ba da sadakar 300. Kun gane yadda karatun yake? Ai wannan me yasa nace 300? Ita ai ba ta da kuɗi, ai yawanci mata ba su da kuɗi. Ko ba ka ba ne? Sai ta tsotsa a jikin namijin shi ne za ta bayar. Yawanci su ba masu kuɗi ba ne. Inda mata suna da kuɗi da mun daina neman taimako fi sabilillah, muna gina masallatai wallahi. In mace ta tashi taimako, taimakon da take ba na wasa ba ne in mai kuɗi ce. Amma Allah ya rage su, ba su da abin hannunsu. Ba gaji an ce ma mata annabi ma sai ta yi asusu ta bayar? Amma zuciyar taimakawa da bayarwa da tausayi ba za ka haɗa mace da namiji ba da bambanci. Kai ma ka lura ma a gidanku, mahaifiyarka nawa take ba da sadaka wa miskinai da masu bara da masu taimako? Babanka sau nawa ka taɓa ga ya ba da sadaka? Shi kam sai dai ya zo masallaci ya takabbara. Ƙwarai da gaske. Kuma yanzu ko masallacin idi aka daina masallaci, wallahi za ka taimakon da ake samu a gurin mata yana da yawa. Yawansa biyar biyar, goma goma, ashirin ashirin da yawa. Amma mazan ba sa bayarwa. To wannan wataƙila Allah ne ya rabautar da su, ya sa suka gane cewa akwai muhimmancin su rinka yin sadaka. Ina gaya maka wannan dan ka gaya mahaifiyarka, ka gaya wa ‘yarka, ka gaya wa matarka, mata su rinka yawaita sadaka. Annabi ya ce na ga mafi yawanku a cikin wutar jahannam, kuma abin da zai kuɓutar da ku daga wannan kenan. Kun fahimci wannan? To sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara da bayani dangane da wannan kisa. Alama me ya ce aya ta gaba? Na'am.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Haka dai. Sai Allah ya ci gaba da rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bai kamata ba, bai dace ba ga annabi ya shiga wata damuwa min harajin fima faradallahu la, cikin abin da Allah ya halatta masa kuma abin da Allah ya bashi umarni. Faradallahu la, wato amara, wato ahallallahu lahu wa amarahu bihi, da abin da Allah ya bashi umarni na ya auri na Zainab allati tallaqaha da'iyuhu, wanda da'iyinsa shine Zaid bin Harisa, yaron gidansa da ya mai da shi ɗansa ya sake ta. Bai kamata annabi ya ji wani kunci da damuwa ba a cikin abin da Allah ya halatta masa na ya auri wannan mata. Kenan Allah yana biyowa baya da wannan aya da wannan hukuncin da ka ji cewa kada fa annabi ya damu dan ya auri matar yaron gidansa. Ma kana alal nabi min harajin fi ma farada Allah la. Allah ya ce sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu. Wannan ai hukuncin Allah ne a cikin annabawan da suka gabace shi. Kenan wannan hukunci Allah ya yi ta yin makamancinsa ko da ba a kan aure ba. Annabawa su nemi wani abin da suke so Allah ya musu hukuncin akasinsa. Ina fata ana fahimta. Lam yakun li ya'murahum bi shay'in wa alaihim fi dhalika haraj. Kuma Allah baya umartan annabawa da wani abu su ji wani zafi da kunci da damuwa, shine haraj a cikin zukatansu. Kada annabi ya damu. Wannan raddi ne ga wanda Suka yi ta maganganu cikin munafukai a lokacin a Madina cewa wai ai wannan tawaya ce ga annabi, yaya zai zo ya auri tazwijin mar'at Zaid maulahu wa da'iyahu, ya zo ya auri matar Zaidu bawansa, ya auri matar da'iyinsa ɗansa a gida, alladhi kana qad tabannahu. Haka munafukai suka yi ta yadawa. Allah ya mai da martani ya ce ma kana ala nabi min harajin fi ma farada Allah la, babu wata kunci, babu wata damuwa cikin abin da Allah ya halatta masa. Kuma wa kana amrullahi qadaran maqdura, lalle al'amarin Allah ya kasance ka'inan la mahala, shine qadaran maqdura, mai kasancewa ne babu kaucewa, waqi'an la mahida anhu, kuma mai kasancewa ba wanda ya isa kauce masa, wala ma'adila, ba za a kauce ba. Fa ma sha kana wa ma lam yasha lam yakun, duk abin da Allah ya so to ba shine zai kasance, abin da kuma Allah baya so kuma bai zai kasance ba. Dan haka ayi haƙuri da abin da Allah ya hukunta. Yanzu Allah ka ɗauki abin da ainihin wato Allah ya hukunta maka. Na farko dai ka so Zaidu ya zama ɗanka, har ana ce da shi Zaidu bin Muhammad. Allah ya canja hukunci ya ce a'a, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa malikum. Ku kiraye su da sunan iyayensu. Allah ya canja wannan hukuncin. Sannan kuma gashi ka zo ka aura wa Zaidu yarinya, gashi kuma auren bai yi ba, ka yi ta ƙoƙarin a sulhunta a zauna lafiya, amma aure bai yi ba. Kuma bayan auren bai yi ba, kuma daga baya kuma aka zo aka mai da kai kai ne ma mijin matar. Dan Allah ya san kai ne zaka iya jure halatta. Kuma malamai suke cewa ka rabu da lamarin mace malam. Idan mace tana zaune a gidan da ba ta so, za ta yi ta kawo complaint da fitina. Ku riƙe wannan a matsayin hukunci. In dai an samu rashin jituwa da soyayya tsakanin miji da mata, to akwai complaint. Ko dai shi ya ta kai complaint, ko ita ta kai complaint, ƙorafi. Yau an kawo, gobe sulhu, jibi. Duk uban da ya ga ana yawan kawo wannan, to ya ma fara neman gyaran ɗaki wa ‘yarsa, ya nema mata wurin, dan dole wata ran sai an sako ta. Ka yi sulhu ɗaya ba a gyara ba, ka yi na biyu ba a gyara ba, ka ƙara ba a gyara ba, to kama fara tanadan mata ɗaki da jikokinka, dan wata ran za a sallamo ta. Haka ɗanka da ya auri wata, kana ta yi masa faɗa ya yi ƙoƙari ya riƙe matarsa, kullum yana kawo maka suka. To ka tabbatar wata nan ko kana raye ko baka raye, ko kana so ko baka so, za ka ga wannan mata tana zawarci. Za ku fara nema masa wata matar, ku fara, ba za ka fara ba dai ka san lalle auren nan ba lalle ne. Sannan in dai kuka kai mace inda ba ta so, to ɗayan biyu ne, ko dai ta haƙura ta zauna, shi ko mijin ya ta shan azaba ba daɗi. Amma ana samun ɗaiɗaiku masu tsoron Allah su danne buƙatarsu, su danne burin, su danne abin da suke so, su yi biyayyan a haka ba don suna so ba. Amma da inda suke so ne ba haka ba. Ko kuma a je a yi zaman auren doya da manja ba daɗi, mijin ya yi ta haƙuri, a yi ta gasa shi, tunda shi ya makale ya ce yana so. Ina fata ana fahimta. Ko kuma ita da aka kai ta ta makale ta ce sai wane, ta samu ta sha hankalin iyayen miji, aka kai ta dole ya aure ta, ya tai mata azaba. Malam, ka san mutum yakan auri mace ya tsallake ta ya rabu da ita, sai ya kwashe shekara ɗaya, shekara biyu, ko bai tantabe ba. Ƙwarai kuwa. Wani ya sake ta ya ce kin ga ba ni ba ki. Aka yi zage-zage aka rabu. Iyaye suka shiga, mu ba za ka mana abun kunya ba, mu ba za mu yadda da wannan karanta ba, kaza kaza kaza. Ka san wani lokacin sai dai ka ga babanka ya ce zo ki shiga mota me da ke, tsohonka sai ka ga ya maida maka mata. Wata ta ce tun da aka ɗauke ni aka maida ni, ni dai ban taɓa sanin akwai wani namiji ma a gidan ba. Ta ce bai taɓa kula da ba. Ya ce ba zaman tuwo da shinkafa za ki ci ba, ki ta ci. Da kanta ta haɗa kayanta ta yi waje. Ta ce baba zaman nan bai zai yiwu ba. Shi kuma namiji tsiyarsa bai iya ƙiyayya ba. Kaga namiji in ya ƙi mace shi ma ba kyau. Namiji ai gwanda mace a tarihi malam Alaramma, Mace tana iya haƙuri ta jure wa namijin da ba ta so ta ɗau shekaru, amma namiji baya so, ina ko babansa ne yake so, wallahi ya san ya ce Alaji, Alaji wannan. Akwai yaron da ya ce wai kai baba, ya ce kai dakata, zai yanka masa bakar magana ke. Wani kewaya ya gefe zai ce abokanansa ku je ku gaya mai shi auren dole aka masa, ya za su a tilasta samun abin da wahalar cefane. To shi yasa ku bi shari'a, ku bi abin da ya dace, ku bi maslaha, sai a samu zaman lafiya. Ina fatan muna fahimta. Ma kana ala nabi fi min harajin fi ma farada Allah kula sunnatullahi fil ladina khalu min qablu kana amrullahi qadaran maqdura. Alqadar qaddara kenan abin da Allah ya hukunta. Mu je alarama. Na'am.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Allah Yayi Allah ya ce alladina su ne waɗanda yuballighuna risalatillah, waɗanda Allah ya ɗora musu nauyin su isar da saƙonnin Ubangiji. Allah ya ɗora musu bi tablighiha, su isar da wannan saƙo. Wa yakshawnahu, suma jin tsoron Allah, wa yakhafunahu wahdahu wa la yakshawna ahadan illa Allah, kuma ba sa jin tsoron wani in ba Allah ba. Waɗannan mu'minai masu gaskiya wanda Allah iya be su, suna isar da saƙon Allah, ba sa jin tsoron kowa, kuma Allah kaɗai suke jin tsoro. Wala yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Kuma lalle Allah ya isa ya zama muhasiban li ibadihi, mai yin hisabi ga ainihin wato bayinsa. Jama'a, ba wanda zai maka lissafi da hisabi bayan ka mutu a kiyama in ba Allah ba. Ko annabawa Allah bai ba su wannan kujerar da wannan matsayin ba. Ko mala'ika bai isa ya zo ya tsaya a gaban ka ya maka hisabi ba. Mala'ika na kabari dai zai maka marrabukan wadinuka, amma in an zo filin tashin kiyama, ka san a gaban wa za ka tsaya? Allah. Allah shine zai maka hisabi. Shi yasa ya ce wa kafa billahi hasiba, muhasiban li ibadihi ala niyyati qulubihim. Kuma Allah yana yin hisabi ne ga bayinsa a bisa niyoyin zukatansu, wa af'ali jawarihim, da ayyukan gabansu, wa aqwali alsinatihim, da kuma maganganun harasansu. Da abu uku Allah yake hisabi. Na farko, abin da kai niyya ka kullace a ranka, Allah ya san zuciyarka in kai na ƙwarai ne. In ka kulle alheri a nan Allah ya sani, in ma sharri ka kulla a nan gurin, ka bayyana wa mutane alheri amma kana kullace da sharri, Allah shi ne masani. Don haka idan wani a waje bai gane ba, kai wa mutane birin-birin ka nuna kai na ƙwarai ne, wa kafa billahi hasiba. Allahu ya hasibuk, Allah zai maka hisabi, dan shine alimun bi zati sudur, fa'alun lima yurid, masanin abin da ke cikin kiraza, mai aikata abin da ya ga dama. Sannan kuma Allah zai yi wa hisabi wa bawa a kiyama kamar kiftar ido. Kaga ka fat, ka buɗe ido ka rufe, an gama maka. Kar ka ɗauka dadewa za a yi ta yi. Ai tuntunin mala'iku sun gama ayyukan ai, wanda an riga an kai masa littafin duk abin da ka aikata. Duk sallar da kai fa tana rubuce, duk sadakar da kai tana rubuce, duk rashin kirkin da kai fa yana rubuce, duk alherin da kai yana rubuce, duk sharrin da kai yana rubuce, da wanda ka shiga ɗaki ka ɓuya kai ba gani ba, da wanda kai a fili a zahiri Allah yana kallo, mutane suna kallo, duk za ka gani. Allah zai ce da kai kafin ma a zo a kai ka aljanna ko wuta, ikra kitabak, karanta littafinka. Wannan littafi game da kai wani haka, wallahi kowa zai daga littafinsa ita zabga karatu. Na yi kaza tun da aka haife ni, ranar da na balaga na aikata kaza, na yi sallah, na yi sadaka, na ba da kaza, na yi ƙarya, na yi sata, na yi zalunci, na taimaki iyayena, na kaza. Duk abin da kai sai ka ta faɗa gaba ɗaya. Allah ya ce kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yau idan ka gama karanta littafin, to sai kuma ka yi wa kanka hisabi, ka faɗi inda za ka je kai da kanka. Idan ka gama bayani, za ka naɗe takardarka, sai ka kama hanyar gidanku. Jahannama direct entry kenan, Allah kiyaye.
Kai da kanka ka san abin da ka aikata na 'yan wuta ne. Wani ko yana yi daman. Allah ya ce wani da ya zo ce ha mu qra'u kitabiya, saboda tsabar farin ciki ya ga littafinsa alheri ne gaba ɗaya a ciki, bai zai ma iya karanta, sai ce ku karanta littafi na ku gani. Kamar idan mutum ya je ya jaraba ya ci result mai kyau, sai ta bayarwa, ka gani, ka gani, ka gani, ka gani, saboda ya ci. Amma idan bai ci ba fa, duk yaron da kaga an raba jaraba a makaranta ya kurmushe jakarsa ya falla da gudu ya tafi, to wallahi bai ci ba. Ko kuma an haɗu da shi an dawo ka gan shi a turbune, to bai ci jarabawa ba. To haka kiyama ma, wanda duk bai ci jarabawa ba labarin sa bai da daɗi, amma wanda ya ci jarabawa ya ce ku karanta, ha ummu qra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ni na tabbatar zan samu hisabi na mai daɗi. Wa huwa fi aishatin radiya, Allah ya ce yana rayuwa yardaddiya. Ku sa shi aljanna, fi jannatin aliya qutufuha daniya, ‘ya'yan itacen ta ƙasa ƙasa, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Amma wanda aka bashi littafin sa ta baya fa, man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yad'u subura subura, da sannu zai rinka cewa na halaka, na halaka, shine subura. Da kan mutum da aka ji na halaka, na halaka, na mutum zai ci cewa ya halaka a kiyama. Ko waiwaye ka wani zai yi wallahi, ko kallon ka in ka ci sa'a ma wani ce da Allah malaka ka takura mana, mu ma muna ta gaba. To ai ba ruwan kowa da kowa ne. A nan duniya ne kake samun makoci ya taimaka maka, ko aboki ya agaza maka, ko in ka shiga masifa ka buga waya an baka agaji. Amma wallahi a kiyama ko ubanka ko uwarka ko abokinka ko amininka ko danginka ko makocinka, ba wanda ka isa kai masa magana ya taimake ka. Wallahi aikin alherinka idan ka yi shi ne kuɓutar da kai. Wato irin waɗannan abubuwa a karamar kallah, Allah na tuba ka yafe mai, Allah kai mana abuwa. Idan mutum ta kuskure masa ya mutu bai shirya ba malam, abun ba daɗi malam. Ƙwarai. Ai in kana duniya, ai da ɗan dama daman da za ka gyara gobe jibi. Amma yanzu wannan abin da ake faɗa, ka tuna ɗan uwanka da ya riga ya mutu yana kabari an binne shi. Tuna babanka da ya yi gaba. Tuna mahaifiyarka da ta riga ta tafi, tuna amininka da ya tafi bai shirya ba, kuna cikin buga harka ya mutu. Bai tuba ba, bai ji wannan faɗakarwa ba. Amma kai yanzu kana dama gobe ka gyara, wataƙila yau da daddare kai ta sallah, kai ta tuba. Ba mamaki ka tashi da azumin lafiya, ba mamaki kai sadaka, ba mamaki kana da daman kai correcting mistakes ɗinka, kurakuran da ka aikata. To shine amfanin zuwa wa'azi, shine amfanin sauraron malamai. Da ka ji an faɗakar da wani abu, maza maza je ka kai tsakaninka da Allah ka gyara. Ina fatan kuna fahimta. Wala yakshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Aya ta ƙarshe Allah ce ma kana Muhammadun.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Haka dai.
وكان الله بكل شيء عليما.
Allah ya ce Muhammadu bai kasance baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba. Wannan dai har yanzu ana nuna mana wannan Zaid bin Muhammad da ake da cewa Allah fa bai yarda da shi ba. Allah ya ce Muhammadu ba uban ɗaya ba ne a cikin dukkan ku gaba ɗaya, Muhammadu ba baban kowa ba ne a ciki. ‘Ya'yansa sanannu ne, duk sun mutu, da mazansu da matansu. Yana da Alƙasim, yana da Tahir, yana da Muhammad, yana da Ruqayya, yana da Zainab, yana da Ummu Kulsum, yana da Fatima. Su ne ‘ya'ya bakwai. To duk da suka bar duniya, duk a gaban suka bar duniya, sai na Fatima ita ce ta jira shi bayan ya tafi da wata 6 daidai, ita ma ta tafi. Ta haka baya ɗaya daga cikin baban wani a cikin. Don haka auren Zainab da ya yi, bai auri matar ɗansa ba, tunda babu ma ɗansa a duniya, ballantana a je a yada a ce ya auri matar ɗansa. La haraja fihi wala shubhata fi sihhatihi, babu wani kunci, babu wani matsi, kuma ba wani damuwa akan inganci. Walakin rasulullah, manzon Allah, annabin Allah ne, manzo ne na Allah, wa khataman nabiyyin, Kuma cikamakin annabawa ne, ma'ana shine na ƙarshe a cikin annabawa gaba ɗaya. Wato an ce khatam ne shi, li'annahu huwa alladhi khatamahum. An gane ko? Ya rufe gaba ɗaya. Ja'a akhiruhum kin ya zo a matsayin me? Shine na ƙarshe, babu wani annabi bayansa. Manzo Allah ya ce masali wa masalul anbiya'i min qabli ka masali rajulin bana daran fa atammaha wa akmalaha. Da ni da annabawan da suka zo kafin ni, kamar mutum ne da ya gina gida, ya kammala ginin gidansa, illa mawdi'u labina, ya gama kera gidansa tas, kawai sai a jikin katanga aka ga ramin bulo ɗaya. Ramin bulo ɗaya ba a saka bulan ba, ballantana a masa fularsa, ballantana a masa fenti, ballantana ballantana. Duk wanda ya zo wurin ya gani sai ce ka faja'ala an-nasu yadkhuluna wa yata'ajjabuna minha. Mutane suna ganin gida ya burge, suna cewa ka ma ajmala hadhihi dar, me wannan, me ya kai wannan gida kyau? Amma kash, fa halla wudi'at hadhihi labina, ina ma da an sanya wannan bulan an toshe wurin nan. Me yasa mai ginin nan bai sa bulan nan ya kare sashi ba? Manzo Allah ya ce fa ana mawdi'ul labinati, ni ne gurbin wannan bulo ɗayan da ba a ƙarisa ba, ni ne cikaton. Ya ce fa khatamtul anbiya, dan haka ni ne na rufe annabawa gaba ɗaya. Annabawa su ne gidan gaba ɗaya, ni kuma da na zo ana soka ni a wannan gurin, shikenan sai ya zama ɗaf. Kamar yanzu an gama gina masallacin nan, kawai aka bar wani guri ana ci ba window ba, amma da gani kawai ba duk wanda ya gani ce a wannan ai wurin bulo ɗaya ne ai, to ya aka yi ba a samu shi kuma ba window ba. Kawai sai aka zo aka ɗauko sai aka sa ana fentewa sai ya zama normal. To shi annabi ya ce ni ne wannan bulan, ni ne cikamakin annabawa. To yanzu dan Allah, a wannan ginin da aka toshe shi aka sa wannan bulan guda ɗaya, akwai gurbin wani bulan kuma? To babu annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar la nabiyya ba'di, babu annabi a bayana. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure Allah mana afwa. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima, Allah mai ilimi ne akan komai da komai. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.